بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Muna ƙara ba da haƙuri bisa ga shirya wannan karatu a lokacin da ba a saba ba, shi tsakanin magrib da isha. Mafi yawa mutane suna unguwanninsu, suna masallatai, suna karatu. Na ɗaya kenan. Na biyu kuma aka zo muka samu jinkiri wanda ya bayu ga sai mun yi sallar isha'i sannan mu yi. To muna fata wannan jinkiri ya zama alkhairi. Yau muna karɓar bakuncin ɗaya daga cikin shehunan malamanmu na sunna na wannan ƙasa, Farfesa Mansur Isa Yelwa daga jihar Bauchi, wanda ya halarto domin ya darajta sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta aure ɗaya daga cikin 'ya'yanmu, Ismail Shu'aibu Kahoji, wanda ni ɗa ne a gurina, kuma gidan mahaifinsa kafin a haife shi ba shi ne hedikwatar da'awa ta wannan jiha. Duk wanda ya san da'awa 1980 zuwa ƙarshen 80s to ya san gidan Alhaji Shu'aibu Kahoji a Mabera. Ko da aka asasa wannan masallaci kuma ya dawo nan kusa, nan cikin unguwa Polo Club, saboda haka duk juma'a da shi muke sallah a nan har Allah ya karɓi rayuwarsa. Yawo ya yi albarka kuma ya zo ya auri ‘yata Munira Alhaji Mustapha Aluminium. Kai da mijin Munira ko ɗan guda biyu ne na bayan kake da Munira yau. To ba za mu maka wuri ba, ba za mu maka musaya ba. To bisa ga haka shi da abokansa suka gayyato wannan shehun malami domin ya zo ya samu wannan aure albarka, kuma ya masu nasihohi da shawarwari na irin na iyaye da magabata, tare da roƙon da muke ci Allah tabaraka ta'ala ya samu wannan aure da sauran aurarrakin da aka ɗaura albarka. Yau ni kai na da aurarraki da yawa, ko bayan nasu na je na wani. Akwai yar mu ita ma, ni da Sani mun je muka ba da ita, yar malam Dr. Muawiya Al-Mustafa, wadda ita ma ta aure wani gwani alarma. To malam ya zo da rakiyar ɗaya daga cikin tsofaffin gwanaye wanda ba sai na gabatar da shi ba, kun ji tilawa da ya mana bayan mutum ba ko ba, sannan kuma ya ba mu sallah. To in ban yi kuskure ba, tun shekarar 1996 shi abokin Farfesa Mansur ne tare suka yi musabaka Alƙur'ani ta ƙasa. Don haka aminin sa ne kuma ya masa rakiya zuwa wannan karatu, kuma ya mana karatu. Muna roƙon ɗauke sarki ya saka masa da alkhairi. Farfesa, yanzu mun cika mizanin mu, mun zo bayan isha'i. Daman dalili ya wazi bayan isha'i don a saki jiki ya mai tsawo. Amma duk da haka minti 50 da ka saba yi, idan Allah ya baka nasara yanzu mun gode. Zai shi in kuma ka ƙara kai 60 ko 70, 60 au 70 au 100 da ma babu. Kusa na baku labarin da tijo da aka sai masa, shi ya kai 70. Sai ka ce, ai manzo Allah ta sai amaru ummati ma baina 60 wa 70. Yace ni ma'ana haka. In ka ce 60 au 70, sai ce au 100 ɗina.
Au 100.
Au 100 ɗina. To kana so ya mutu yanzu kenan shi.
Eh.
Da Farfesa, Allah ya saka maka da alkhairi, yadda ka zo lafiya Allah mai da ke ciki a nan ka lafiya, Allah kuma ya baka nasarar faɗin abin da daidai kuma wanda zai amfane mu gaba ɗaya. Bismillah.
Aha, yawa. Yayi.
Ba baka kunna ta ba ita da kake ta.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على محمد المبعوث رحمة للعالمين، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna cike da farin ciki da godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda ya cancanci godiya da yabo a ko'ina kuma a koyaushe. Walahu alhamdu fis samawati wal ardi wa ashiyan wa hina tuzhirun. Lahu alhamdu fil ula wal akhirah. Wa lahu al hukmu wa ilayhi turja'un. Ya ba mu dama mun haɗu da ku a wannan babban masallaci da dama na yi fatan Allah ya bani damar halartar lokacin buɗe shi, ban samu dama ba. To amma yau sai gashi Allah ya sa na samu dama na yi sallah a cikinsa. Wannan masallaci katafare masallacin Abu Huraira da ke nan Sokoto birnin Shehu. Allah Ubangiji ya saka da alkhairi ga dukkan waɗanda suka yi gudunmawa wajen gina wannan masallaci da waɗanda suke raya shi. Na kuma ƙara farin ciki ganin cewa na dace da haɗuwa a wannan wurin na nasiha da haɗuwa da ‘yan uwa da yawa da masoya ƙarƙashin jagorancin malamai na guda biyu, malamina na Alƙur'ani da malamina na sunna, kaga alkitabu wa sunna. Malamina Fadilatu Sheikh Alhafiz Al-Doktor Muhammad Thani Aljasawi thumma Sokotawi, da kuma Fadilatu Sheikh Al-Professor Mansur Ibrahim As-Sokotawi MNI. Waɗannan malamai namu na Alƙur'ani da sunnar manzan Allah sallallahu Alaihi wasallam, Allah ya ƙara musu tsawon kwana mai amfani, Allah ya ƙara musu fahimtar addini da ƙwarin gwiwa karantar da shi, Allah ya samu bi turbar su da kyautatawa har zuwa ƙarshen rayuwa. Wannan ziyara tamu a yau 12 ga watan Rajab shekara 1444 bayan hijirar manzan Allah sallallahu Alaihi wasallam, watan Sha'aban ko? Wanda ya dace da nawa ne ma gafarta malam? 4 ga watan uku, watan Maris kenan na shekara ta 2023 miladiya. Saboda shaidar ɗaurin aure da kuma walima ta ƙaninmu wato Malam Ismail Shu'aibu Kawoje, wanda muke wa addu'a da addu'ar manzan Allah sallallahu Alaihi wasallama ga angwaye. Barakallahu lak wa baraka alaik wa jama'a bainakuma fi khair. Tunda lokaci ya ja, ni ko ba zan ja ba. Ina tsammani cikin 'yan mintuna 30 sun ishe ni in isar da saƙon da zan faɗa, saboda in ba da dama wa malam ya cika ta abin da ya kamata ya cika, ya kuma buɗe abin da aka rufe. Wato manufar zuwanmu da kuma nasihan nan sanadiyar aure ne, kamar yadda Sanadin haɗuwarmu a duniya da taruwanmu da yadda muka cika duniya duk sanadiyar aure ne. Aure yana da matuƙar muhimmanci ga rayuwarmu da ya zama shine kaɗai hanyar da ta rage ta halal da Allah ke ƙara adadin bil'adama a duniya. Babu wata hanya da ta zama legitimate da ɗan adam zai iya shigowa duniyar nan yanzu a abin da yake wakana a rayuwa sai ta hanyar aure. Duk wanda bai shigo ta hanyar aure ba, to ya shigo ne ta ɓarauniyar hanya kuma ta hanyar fasa ƙwauri. Ta dalilin aure da aka fara yi tsakanin mutum biyu kaɗai, da haka da haka ne aka riƙa cika har ya zama wa bassa minhuma rijalan kathiran wa nisaa, har Allah ya cika duniya da mutane maza da mata. Don haka duk wanda ya taimaka wajen ɗorewa da ci gaban wannan sunna ta Allah kauniya kuma shar'iyya kuma sunna ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, haƙiƙa ya taimaka wajen gina bil'adama a addini da rayuwarsa. Aure bayan kasancewarsa jigo ne na rayuwa da ci gaban rayuwar, haka kuma jigo ne a addinin musulunci. Don haka kowa daga cikinmu yana da buƙatar nasiha da tunatarwa daga lokaci zuwa lokaci akan abin da ya shafi aure. Mun saba ana yi wa mutane nasihohi a ranar aure ko a bayansa, amma har yanzu wa'azozi da muke yi wa juna kamar ba su isa ba, saboda har yanzu da yawa daga cikin umarni na a aikata galibinmu su ne waɗanda ba sa aikatawa. Hane-hane na kar a yi da yawa daga cikinmu suna rusawa. Don haka muke da buƙatar mu riƙa ɗaukan matsaloli waɗanda suka shafi aure muna ƙara tunatar da juna, muna gyarawa, saboda aurarrakinmu su ƙara tabbata, saboda tabbatar su tabbata ne na addininmu da kuma rayuwarmu. Gafata malam, zan buɗe wani babi ne da na san kai ƙwararre ne akai, idan ka shiga ciki mewa za ka ƙara haskaka mana. Ɗaya daga cikin abin da yake damuna akan aure shine kullum yawan yanda muke ɗaura shi, yawan kuma yanda yake warwarewa. Manufar aure da cikarsa shine abin da Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa, samun soyayya da nutsuwa. Ta yadda za a gina rayuwa da kuma addini, a taimaki juna tsakanin namiji da mace su yi rayuwa ta addini kuma su ji daɗin rayuwarsu ta duniya. Wannan rayuwar su rinƙa jin ɗanɗanonta ta hanyar nutsuwar da suke samu zuwa ga juna, su samu kuma rufa asirin juna ta hanyar kasancewarsu daga juna malullubi. Hunna libasun lakum wa antum libasun lahun. To amma wannan manufar ta aure tana rushewa ta hanyar abubuwa guda biyu, kuma dukkansu suna damunmu, kuma kusan kowa a cikinmu yana da gwargwadon nasibinsa a gidansa na inda ɗaya daga cikinsu ko dukansu ke damunsa. Abu na farko da yake ruguza wannan manufa shine a yi aure kuma ba a ji daɗin zama ba, ba a samu manufar litaskunu ilaiha ba, ba a samu kuma almawaddatu war rahmatu a tsakaninku ba. Duk wanda ya rasa wannan to ya rasa jigo na manufar yin auren. Sannan abu na biyu Wanda shine ɗaya ɓangaren da yake ruguza manufar auren, shine a ce auren ya rushe gaba ɗaya babu shi. Wanda maqsad daga cikin maqasid na shari'ar musulunci akan aure shine aure ya ɗore. Amma idan aure ya ruguje ta hanyar da ya kai ga aka yi rabuwa tsakanin miji da mata, to wannan ya sa ba a cimma manufar da aka gina auren a kai irin yadda ake so ba. Yadda muka haɗu muka ɗaura auren Malam Ismail a yanzu, muna fatar a ce wata rana kuma a haɗu ana ɗaura auren ‘ya'yansu da jikokinsu, alhali su kuma duk suna tare. Idan ba a samu wannan ba, to ɗaya daga cikin manufofi na auren a musulunce bai samu cika ba. Allah yana so a yi aure, amma Allah baya son aure ya mutu. Sheɗan baya so a yi aure, idan kuma aka yi yana so auren ya mutu. Allah yana so a yi aure saboda sunnarsa ce, kuma sunna ce ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Sheɗan kuma baya so, saboda shi ya fi so a yi alfasha. Ash-shaytanu ya'idukumul faqr wa ya'murukum bil fahsha. Idan kuma aka yi auren, Allah baya so aure ya mutu. Abu Dawud a cikin sunan ya rawaito daga Abdullahi Ibn Umar cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce abghadul halali ila Allah at-talaq. Abinda Allah ya fi ƙi cikin abinda ya halatta shine saki. Wannan hadisi duk da cewa hadisi ne mursal, kuma al-mursalu min qabilil hadisi da'if a wurin malamai, amma dukkansu sun yi ittifaki cewa ma'anarsa ta tabbata, ma'anarsa daidai ne. Kamar yadda Malam Albani, Allah ya ji kansa da gafara, ya nakalto da yawa daga cikin malaman hadisi a baya. Kwarai ma'anarsa ta tabbata, tunda ya tabbata a maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisin Jabir dan Abdullahi a cikin Sahihu Muslim, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce Iblis yana da wata karaga da take kan ruwa, wadda a kullum yake kusanto da waɗanda ya sa suka yi aiki daga cikin jama'arsa, kuma suka yi aiki irin wanda yake so na alfasha, da Allah ya ce wa ya'murukum bil fahsha. Bayan sun gama aiki, kullum a wuni idan yana karɓar rahoton ayyukansu, yana tambayar kowa me kai, wanda ya ce na yi kaza na yi kaza, ya ce to na ji. Har sai ya zo kan wanda zai ce ban bar wane da wance ba, miji da matan nan, har sai da na fusa ta tsakaninsu na raba auren. Sai shaiɗan Iblis ya ce da shi kai ne kai ne, sai ya jawo shi kusa da shi ya kuma ajiye shi kusa da shi akan wannan karaga tasa, wanda ya nuna cewa shaiɗan yana matuƙar jin daɗi kuma yana ƙoƙari a kullum sai ya raba aure, a yayin da Allah Maɗaukakin sarki kuma manufarsa ita ce auren ya ci gaba, litaskunu ilaiha, sakina kuma ba ta tabbata in dai aure babu shi. Wa ja'ala bainakum mawadda, babu mawadda idan babu auren, ballantana wa rahma. Haka ta ina ma za a ga ayar idan miji da matar ba sa nan. Don haka kamar yadda muke farin ciki a yanzu akan auren nan, dukkanmu kowa wanda ya yi aure ya taɓa jin farin ciki irin wannan ko ma sama da shi a baya. Amma abin tambaya shine, farin cikin da ka ji a wancan lokacin kana jin sa har yanzu?
Ai na'am.
Sannan kai Malam Ismail, a yau dai tun da aka yi auren nan yaƙe kake har yanzu, yanzu ma da nake magana ka kasa dakewa. To abin da zan yi fata shine idan na haɗu da kai bayan shekara 10 daga nan, in ga still kana wannan farin ciki. Saboda in dai wannan aya ta yi aiki sosai, to wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma da kuma as-sakina ba kawai a yau kaɗai za a ganta ba. Ya kamata ta ci gaba da ɗorewa har illa ma sha Allah. To amma galibinmu farin ciki da jin daɗi da nutsuwa da muke da shi a cikin aure a farko-farkon auren ne, me yasa daga baya yake canzawa? Wannan darasin kai sai ya maka amfani, ka riƙe wa kanka alkawari cewa abin da ka fahimta akan wannan zai ɗore, ya zama matsawar zamanka da matarka za ku kiyaye ta yanda da nutsuwa da soyayya da tausayinku sai dai ya ci gaba da ƙaruwa da haɓaka. Maganar rushewar jin daɗin aure kuma ballantana ya kai rabuwa, ka yi fata tun daga yanzu ka yi alkawarin da yardar Allah ba za ka yarda shaiɗan ya kama ka wannan ba a gidanka. Muna yawan jin daɗin aurarraki da bukukuwa, amma ba ma takaici akan mutuwar aure da kuma mutuwar zamantakewar ko da auren bai mutu ba a gidaje da yawa. Gafarta malam, ɗazu nake dubawa a archive ɗin BBC Arabic, sai na gani a shekarar bara, saboda yana cikin abin da yake damun ƙasashen Larabawa a yanzu, yadda ake samun adadin mace-macen aure yayi yawa. Sai na gani cewa ƙasar Masar da waɗansu ƙasashe sun sa an yi bincike na statistics domin a sama musu adadin aurarraki da suke zama da kuma adadin aurarraki da suke mutuwa. Sai na ga a ƙasar Masar a shekarar da ta wuce sun yi bincike na shekarar 2021, na shekarar da take bayanta kenan. Sai aka samu adadin mace-macen aure ya ɗaga hankali wa gwamnati. Aka samu cewa a shekara ɗaya an samu mutuwar aure 224,777. Wannan shi ne abin da na gani bidabt. Suka ce wannan ya nuna cewa a kowane minti 2 to ana mutuwar aure ɗaya a Masar. Sannan suka samu cewa a kowane wata ɗaya, a kowane awa ɗaya kuma ana samun, a kowane awa ɗaya ana samun mutuwar aure 28. Sannan a kowane wata ɗaya ana samun adadin mutuwar aure 20,000. Wannan abin yana ɗaga hankali ƙwarai da gaske. To da na koma Al Jazeera Arabic shi kuma sai na ga su ma jero ƙasashen Larabawa ne, ƙasashen Musulmi. Ashe wannan duk abin da na gani akan Egypt, Egypt ita ta yi ta biyu. Ƙasar da tafi kowace a duniya yawan mutuwar aure ita ce ƙasar Kuwait. Su ne duk da ƙaramin population ɗinsu na adadin mutum miliyan 4, amma su sakin aure, gafata mala, ya kai 48%. Kusan rabin adadin aurensu gaba ɗaya ya rushe kenan. Sai ita Egypt take ta biyu, sai ƙasar Jordan ta uku, sai sauran ƙasashe su Saudi Arabia suka biyo baya. Qatar ita ce ta huɗu, sai Saudi Arabia ta zo ta biyar. Akwai lokacin da, gafata malam, lokacin da muke diploma ali, akwai wani malamin da ya karantar da mu Alqada wa siyasar shar'iyya, alƙali ne, yake gaya mana cewa a garin Madina an yi rikodin ɗin adadin ɗaurin aure da kotu ta ɗaura. Ya faɗi adadin guda 1,000 da wani abu misali. Sai ce amma an samu adadin sakin aure kuma guda 2,000 da wani abu, wanda ya nuna cewa yawan auren da aka ɗaura a shekarar rabi ne na adadin auren da ya mutu kuma a shekarar. Ina fata muna gane wannan. To ba a can ne kaɗai ba fa, mu ma a nan da yake kawai mu ba ma da alƙaluma ne. Amma idan za ka yi ƙiyasin adadin zawarawa, yanzu su a Egypt suka sa aka yi ƙididdiga aka samu adadin zaurawa mata miliyan 3 ne, waɗanda da sun yi aure aka sake su, yanzu suna jiran Allah ya ba ku mu samu. To mu kuma a nan da ba a ƙididdiga, kana tsammani shi kuma nawa ne? Zai yi wahala ka samu extended family babu bazawara guda ɗaya ciki. A ce gaba ɗaya extended family yana da wahala, amma kowace shekara nawa muke aurarwa? Saboda haka ana aurarwa kuma ana fitowa. Ya kamata mu rinka damuwa da wannan matsalar. Me yasa a zamanin sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ba su samu wannan matsalar ba? Ayoyin da suke aiki akan mu su ne ayoyin da suka yi aiki akan su. Ba a canza su ba kuma ba a canza hukuncin ba. Amma akwai waɗansu abubuwa ne na rayuwa da mu ko dai ba mu fahimce su ba a asalin manufar aure, ko kuma mun fahimta amma mun yi biris da su. Don haka ƙurar da nake so in tayar a nan, gafa ta malam da za ka karkaɗe mana, shine mu yi ƙoƙari mu warware wa kanmu duka a nan matsalar da take iya sa ka yi aure amma wannan sakinar da ake ji kai gaba ɗaya baka jinta. Kai dai kawai kana aure ne saboda bauta, amma wannan daɗin da aka ce ana ji, ka ji shi tun satin farko, amma yanzu ka daina jinsa. Me yasa? Akwai da yawa daga cikin ma'aurata wallahi zaka tambaye su a yanzu. Sannan akwai mata da yawa da zaka tambaya, za su ce maka muna zaman haƙuri ne ba zaman soyayya ba. Muna zama ne saboda ibada kawai. A lokacin sahabbai da yawa daga cikinsu asali soyayya takan fara ne bayan an yi auren, sai ta riƙa ginuwa tana hauhawa tana haɓaka, sai zama yawan daɗewarku yawan gejin soyayyar. Mu kuma yanzu galibi soyayyar kafin a yi auren ne ake yi. Don haka an gama ƙure gejin soyayyar, tana zuwa expectations are very high, sai ka zo sai ka ga ba yanda kake yin tsammani ba ne. Wahila bainahum wa baina ma yashtahu. Sai mutum ya zo yana tsammani matar za ta zama kaza, sai bata zama ba, sai soyayya ta riƙa raguwa. Ita tana tsammani za ta ga miji iri kaza, saboda tsabar yadda yake da zirin zance da iya tsari, ta yi tsammani abun da ke bakin shi yake aljihun, shi yake fuskar, shi yake mu'amalar, sai ta ga waɗancan daban, zuciyar kuma daban. Haka shi ma ya yi auren, ashe ba yadda take fito masa a zahiri haka take a baɗini ba. Idan an yi auren kuma baɗinin za a gani. Mu kuma muna da buƙatar a ce aure ya cika wannan manufa da Allah Maɗaukakin sarki ya sunnanta a kansa. Wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Don haka ni a abin da na fahimta, ga kaɗan daga cikin matsalolin da suke jawo aure ya kasa cimma manufar da Allah ya ce a yi auren don shi. Abu na farko da yake damunmu shine jahilci. Waɗannan abubuwa da zan faɗa ba duka ba ne su tabbata akan kowanne.
Amma ɗaya daga cikin dalilan da ke rusa aurarraki a wurin waɗansu da yawa shine jahilci. Wayewar kai da sahabbai suke da ita, da waɗanda suka biyo bayansu, da wayewar da wanda yake da fahimtar addini da rayuwa ke da ita, dukkansu suna da tasiri wajen ɗorewar aure. Idan na ce wayewa, ina nufi sanin addini da manufofinsa akan auren. Fahimtar cewa aure baya nufin ba za a samu matsala ba. Fahimtar cewa aure rayuwa ce ta yin haƙuri, kamar yadda kai ma kana haƙuri ne da kanka. Ba yadda kake so ka ga kanka haka kake gani ba dole. Wata rana kana ji kana gani jikinka yana motsewa, kuma haka kake haƙuri da shi, baka rabuwa da shi. Wata rana haka zaka ɗauki madubi ka ga ba haka ka so ka ganka a yau ba, amma haka zaka yi, baka jefar da kanka. Yadda kake haƙuri da kanka, ka iya kai da kanka baka zama wa kanka yadda kake so duka ba 100%, ba yadda zaka yi wani kuma ku zauna da shi ka ce zai maka 100%. Wannan shi yasa na gani a waɗansu ƙasashe kamar Malaysia da Indonesia da suna so su rage wannan adadin, kuma wanda na ga suna daga cikin ƙasashen musulmi waɗanda suka fi kowace ƙasa ƙoƙari wajen daɗewa da lasting ɗin aure, shine suna tabbatar da cewa kafin mutum ya yi aure, kafin kotu ta bashi certificate ɗin a zo a ɗaura auren, har sai ya je ya yi wani course, a ɗauko ƙwararru su zo su karantar da shi theory, kuma a rinka bashi practical scenarios akan idan abu kaza abu kaza faru ya ake warwarewa, har sai ya ci wannan jarabawar, ya ci average, kafin daga baya a ce alkali ya yarda a ɗaura auren. Akwai kwasa-kwasai da yawa da idan ango da amarya sun je sun kai kotu cewa suna so su yi aure, an gama proposal, to sai aka shirya irin waɗannan marakis, wanda ni ina cikin wanda aka ɗauke ni na yi koyarwa a wasu daga cikinsu, wanda za su ɗauko waɗanda suka kai marhalan da za su iya karantarwa, sai a ɗauko, sai ka zo a saɗa maka ango da amarya duka za su zo tare. Sai ya ci jarabawar, ita ma ta ci. Kai malamin da ka karantar da su sai ka sa maki cewa sun ci sun kware kafin kotu kuma ta yarda a ɗaura musu aure. Kuma da yawa daga cikinsu kawai bayani ne akan haƙoƙi nata ita da haƙoƙi nasa, ita dole ta sani, shi ma dole ya sani. Sannan kuma a rinka kawo matsaloli ana bayarwa a matsayin problem question, sai a ce idan matarka ka dawo kana jin yunwa, ka zo ka same ta a kwance, sai ka ce da ita yaya, sai ta yi tsaki, ka ce ba kya jin magana ne ina magana, ta ce na yi ɗin, ka yi abin da ka ga dama, kai ya za ka yi? Irin waɗannan abubuwa duk za a kawo maka matsaloli irin na mata, ita kuma sai a tambaye ta matsaloli irin naka kai. Sai a gaya muku hanyoyin da, amma suna da tsari wanda ba wai ni zan ƙirƙiro in ɗauko irin template ɗin tsarin Najeriya in yi ishtihadi na faɗa ba, a'a, suna da tsarin da su suke rayuwa a kai, ga yadda ake yin kaza, ga yadda ake. To idan mutum ya zo zai rinka tuna irin wannan. Idan matar ta kai shi ƙara aka je kotu, za a tambaye shi ka manta da abu kaza ne? Sai zama counseling ɗin da za a masa ba a buƙatar ya je biko, ba a buƙatar ita a ce ki bashi haƙuri, sai a ce ku je ku ɗabbaka wannan zuwa lokaci kaza ku dawo. Kafin har a ce, saboda su ba su yarda da kai saki haka kai kaɗanka a ɗaka kawai ka ce ka saki mata ba, kotun da ta ɗaura maka auren in kana so ka saka sai ka je wurin kotun ka ce zan saka. To saboda tsakanin mun zama kamar ba mu da hankalin da sai kotu ta ɗaure mana auren, kuma sai ita ce za ta controlling kar ka saki matar, hankalin mu zalla ba zai ba. Sahabbai da magabata ba sa buƙatar wannan. Waɗannan matsalolin suka sa aka yi regulating ɗin saki. Kafin ka saki mace sai ya zama fair and necessary, akwai akan adalci ne, kuma tabbas ba wata mafita sai sakin kafin a yi, kuma sai zama kotu ce ta yi authorizing aka yi sakin, ba kai ka saka da kanka ba. To mu ma ina gani kamar lokaci yayi da hukumomi na shari'a za su fara shiga cikin gidajenmu suna duba aurarrakinmu.
Ta yadda za a rinka a karantar da mu auren, sannan idan aka yi auren kuma a taya mu riƙewa. Amma duk wanda ya kai yana uba ne yana da ɗiya, wallahi malam yana jin tsoro idan ya aurar da ‘yarsa, shin za a riƙe masa ɗiyar kamar da shi ya riƙe ɗiyar wasu? Yana jin tsoro akan shin wannan ‘yar tasa hannun da ta faɗa hannu ne irin wanda zai iya riƙe masa amana. Sannan haka kuma su ma mata suke jin tsoro, shin wane, haka su ma maza suke jin tsoro, shin yanzu yarinyar nan da zan aura abin da nake gani a waje haka yake a ciki? Allahu a'lam. To gaskiya jahilci yana taka mummunan rawa wajen rugujewan zamantakewa ta aure. Kuma in nace jahilci ba ina nufi wanda yake da ilimi a wannan ɓangaren shine hafizin Qur'ani ko wanda ya haddace Bukhari da Muslim ba. A'a, wayewa ma tana daga ciki. Zaka gani daga ƙasashen Turawa da yake su suna da wayewa akan rayuwa, ya'lamuna zahiran min alhayatid dunya, kuma sun san amfanin auren nan a duniyance. Zaka ga aure zai iya shekara 70, auren shi kansa a ce ana 70th anniversary na auren miji da mata, su kuma shekarunsu 90 da wani abu suna zaune tare. Wannan zaman da cuɗayyar da haƙurin yana da buƙatar mu kuma musulmi mu ya kamata mu yi, mu da muke da ayoyi da hadisan da su suka sa muka yi auren, su kuma sun yi ne saboda duniya zalla. Ba za mu yi kiyasi akan Turawa ba saboda Turawa asali ma institution ɗin aure ma yanzu sun rusa shi, amma akwai waɗanda suka riƙe shi da gaske. To amma mu musulmi mu ne babban misali wa kanmu akan maganar wayewa. Don haka jahilci yana ɗaya daga cikin abin da ke jawo taɓarɓarewar aure da yawa. Yanzu in ba jahilci ba, malami wanda yake da wayewa a addini ko wanda ya san mace ko da bai karanta addini sosai ba, in dai ya san psychology irin na mace, ba zai ce wa mace idan kin yi kaza a bakin aurenki ba. Duk wayayye a addini da wayayye a rayuwa ba zai haka ba, don ya tabbatar in ya faɗa sai ta yi. To me yasa zaka gwada ta akan abin da ka san za ta yi? Mace ko ita ce principal a makarantar Islamiyya aka gaya mata haka sai ta yi, in ya so daga baya kuma ta zo tana duba tana gani ya za a yi, karfa zai yi kuma. Babu wani malami daga cikin malamai masu karantarwa da bai taɓa jin mace za ta kira shi tana cewa mijinta ya ce ta yi kaza, idan ta yi kaza auren ya mutu kuma ta riga ta, yanzu ya za a yi. To kaga wanda yake da wayewa ta addini da wayewa ta rayuwa, ba yadda za a yi idan kana so ka yi wa mace wani, in saki kake so ka yi, ya ayyuhan nabiyyu idza tallaqtumun nisaa fatalliquhunna, idan saki zaka yi ko kai saki, amma fa'alliqut talaq ka ce mata kaza, a wannan babu shi. Shi yasa zaka bar malamai su zo su yi ta rigima, wani ya ce sakin yayi, wani ya ce sakin bai yi ba, wani ya ce sai an tambaye shi, wani ya ce duk wannan abun ba a bukatarsa in baka yi wannan ta'alikin ba. Akwai rashin wayewa akan mutum ya ce wa matarsa abin da Allah ya baka a hannunka kai ne allazi biyadihi uqdatun nikah, Allah ce ka riƙe igiyar auren, kuma sai ka mika mata kace ki riƙa duk inda kika je a bakin aurenki. An ɗauka kai ne mai hankalin sai aka baka, ashe kai baka gane kai ne mai hankalin ba sai ka bata. Ba a ba wa mace aure, wannan yana daga cikin rashin sani. Sannan abu na biyu daga cikin sabuban da suke jawo yawan rashin jin daɗi a cikin aure da kuma mutuwarsa shine su'ul ikhtiyar, shine rashin iya zaɓen abokin zama. Ni ina gani aure, idan mutum zai aure ba kawai yana neman ruwan kashe wuta ba ne, a'a, mutum yana neman abokiyar zama ne.
Wadda a jikinta za a samu as-sakina, a jikinta za a samu almawaddatu war rahma. To ba kowa ce za ta iya cika wannan ba. Ka yi haƙuri ko da za ka daɗe ba ka yi aure ba, kana neman irin wannan. Ya fi maka akan kai auren a yi wannan a saka, a sake yin wannan a saka, ko kai auren baka ji daɗin baka ce bari in ƙara wata ko zan ji daɗi. A'a, ka tsaya ka tabbatar da cewa ka darje sai ka samu wadda a jikinta za a samu as-sakinatu wal mawaddatu war rahma. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya faɗi irin matar da za a zaɓa, kuma ya faɗi irin mijin da za a zaɓa. Matar da za ka zaɓa ita ce matar da ka ga alamar za ta zama fasalihat qanitat hafizatun lil ghaibi bima hafiza Allah. Ka ganta nagartacciya ce, ka ganta mai kaskantar da kai ce wadda idan ka ce ta yi za ta yi, idan ka hana za ta bari, kuma ka ganta mai mutunci ce, mai kare mutunci ce. Duk mace da ta haɗa waɗannan abubuwan guda uku ita ce zatuddin, ita ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisin Abu Hurairah ya ce ina horonka da ka nemi mace irin wannan. Idan ka yi kuskure baka nemo ta Allah ba a lokacin da ka zo neman aure, to kar ka yi kuka da Allah lokacin da ka zo auren ya rikice maka, sai dai ka yi kuka da kanka. Sannan yana ɗaya daga cikin rashin iya zaɓe a kan mace shine mutum ya zaɓi matar da tunaninsu ya bambanta, wayewarsu tana da rata mai yawa, domin sakafa tana da tasiri ƙwarai da gaske akan daidaiton abokan zama, da aboki da aboki, ballantana mace da miji. Idan sakafarka ta addini ce, to ka sani da cewa mai wayewar addini ita ta dace da kai. Idan kana da wayewa irin ta addini kuma sai ka ɗauko da ita bata da wayewa a harkar addini kwata-kwata, da kai da ita kun yi haka. Gafata mala, yana cikin matsalar da muke yawan samu mu dai a can, shine mutane da yawa sai mutum ya zo wata ta musulunta saboda ya ganta clean, sai ce dan Allah a bashi wannan saboda sun fi arha. Yana zuwa sai ce a bashi sabuwar musulunta. Wannan rashin thakafa, daidaiton thakafa, wanda shi yayi shekara 30 a musulunci, ita kuma yanzu shekara ta 1 a musulunci in ta daɗe kenan, kuma sai zai ce zai aure ta. Kana ji za a daidaita wayewar? Don haka ya kamata mu rinka la'akari da cewa idan ka auro wadda wayewar ku take da bambanci, to dole fa ka sauko daidai da matsayinta. Haka kuma idan ka auro wadda shekarunku akwai rata tsakani da yawa, to dole ka sauko daidai da ita, kakkai tsammani ita za ta haura daidai inda kake. Manzan Allah sallallahu alaihi sallama don ya nuna mana wannan, ya auri macen da ta girme shi, ya auri macen da suke kusan shekara kusa, ya girme ta kaɗan, ya auri kuma macen da ya haifa, ya auri macen da ya mai jika da ita, kuma duka ya zauna da su lafiya. Nana Khadija ta iya kaiwa ma a ce ta haife shi saboda shekara 15 ke tsakaninsu. Nana Sauda suna kusan sa'anni, amma Nana Aisha kan yayi jika da ita ma, yana shekara 53, ita kuma tana shekara 9. Kaga yayi jika da ita kenan. To amma duk da haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ba za ka taɓa jin Nana Aisha ta yi complain akan ratar shekarun Annabi ba sallallahu alaihi wasallama. Ita bata gani ba saboda yana dawowa daidai da matsayinta ne. Malam Ismail, tsaya ka ji wannan. Saboda na san shekaru sun wadata gare ka, amma ban san wanda ka aura shekarunta nawa ba. Ɗaya daga cikin abin da zai taimake ka a aure. Eh? O yanzu ta gama sakandare? To, shi kuma kaga shekara 41 babu ne. Abin da za ka yi Ismail, da kai da duk wani wanda yake so ya zauna da mace lafiya, Ka yi koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallama, ka sauko daidai da ita. Shi ne zai sa ta gane har ta yi respected ɗinka. Amma idan ka ce wai da ƙarfi ne za ka sa ta gane, za ta rena ka, za ta yi wace ce, ba za ta taɓa tafiya daidai ba. Shi yasa za ka ga Annabi sallallahu alaihi wasallama zai yi guje-guje na tsere da ita. Ka taɓa jin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi tsere da ɗan shekara 50 sa'asa? Ba zai taɓa yi ba, amma da ita sai ka ga ya yi. Sauran matan ba a ruwaito yana irin haka da su ba, saboda su hankalinsu daidai da irin haka yake bi da su. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam za ta yi abin dariya wanda kai a wurinka in wani ne sai yi tsaki, shi kuma sai ya mata dariya. Baya dizga ta. Ya je ya dawo, ita kuma ta gyara ɗaki, sai ta ɗauko ‘yar tsana, sai ta zo ta ɗora a kan gado bayan ta yi shimfiɗi, sai ta kawo ‘yar tsana. ‘Yar tsanan kuma doki ne mai fuka-fuki. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya ce, me zan gani a nan kuma? Ta ce doki ne. Ya ce doki da fuka-fuki? Ta ce baka san dokin Annabi Suleiman yana da fuka-fuki ba? Da ita da shi wa fi kusa da Annabi Suleiman? Amma sai manzon Allah ya bushe da dariya, bai tsaya yana yanzu ba batun tarihi za a koma, kai baki da karatu ba haka ba ne, a'a, kawai sai ya bushe da dariya saboda iya manufar da ta sa ita ta yi wannan don ya ji daɗi ne. To kar ka dizga mace. Idan ka fahimci yanzu ka zo ka samu tana kallon talabijin, to kai ma ka zo ka ɗan nuna alamar ka shiga cikin zancen, a kaza kaza, kafin daga baya ka faɗi bukatarka. Amma kana zuwa saboda ranka ɓace ba sai ka zo ka kashe talabijin ɗin, to ba za ka samu abin da kake so ba. Da yawa daga cikin abin da ke rusa maza akan ga mata shine suna mantawa da cewa ita matar abin da yanzu take so na farin ciki shine wannan abin da take yin. Don haka ɗanta ya ta kaɗan kafin kai ma sai ta maka naka na farin cikin. Amma ka ce ta bar nata ta yi naka, kuma ta rinka gane lokacin serious. Yanzu kai ɗan siyasa ne, ana daidai ƙirga zaɓe ana nunawa a screen. A irin wannan lokaci ka tabbatar da cewa wa balagatil qulubul hanajir ne. To ita lokacin duk bata san me kake ba wannan. A daidai lokacin za ta yi tana nuna maka wannan na yi kyau a nan. Ka kwaɓe ta? Eh, kin yi kyau, sai ka sake dubawa ka nutsu. Wannan shine ma'anar ka sauko daidai da matsayinta. Idan ka gwada wannan, wallahi zai taimake ka ƙwarai da gaske. Amma idan ka ce ita ce ta haura ta zo da kaɗan da kaɗan, za ka ga, na ga mata da yawa waɗanda aka yi musu aure da mutum ɗan shekara 50, ita tana ƙasa da shekara 20, sai ka ga tana ce, a ikon Allah wane akwai haƙuri, da kaza nake mai, da hankali hankali za ta gane. Wallahi ba sai ka mata faɗa, ka zo kana karantarwa a littafi kana bata, ka je ki tikin nan, nan haka ake yi, ba da haka za ta taɓa ganewa ba. Daga halinka kai za ta zo ta gane menene daidai, menene ba daidai ba. Don haka tabayunu thakafa tsakanin miji da mace yana daga cikin abin da ke kawo tasiri wajen lalacewar aure. Amma idan namijin shi ko da a ce na da nesa da ita a ilimi, shi babban malami ne na addini, ita kuma 'yar islamiyya ce. Shi kuma malamin islamiyyan ma bai kai zo ya karatu a gabansa ba, amma ya ɗauko almajirar malamin islamiyya. Kaga dole sai ya sauko, ba zai ce a lokaci ɗaya ta haura ta wuce malaminsu, ta wuce har ta iso shi ba, amma haka zai zo daidai da ita. Kuma kar mutum ya zo yana tuna cewa ya tara mutum 5,000 yana magana suna ce suna Allahu Akbar, ya ɗauka matarsa ma in ya zo ya ja mata hadisi Allahu Akbar za ta ce. Wallahi yana fara magana za ta ce in ta dulluni illa ila hawak. Ba wani hadisi da ka sani sai in hadisin yana goyon bayan ka ne. Ai akwai wani hadisin ma wasu malaman suna faɗa ai. Kuma galibi ka lura duk wata mace to babban malamin ta ba mijinta ba ne. Zaga akwai wani malamin da shi yake burge ta, shi za ta ɗauka. In ka ce kai yanzu babban malami, yanzu duk karatu na ba za ki ji karatu na ba zai ki, a to wannan ka ɓata ma kanka. Don ita yanzu ba tana ganin ka a matsayin malam ba ne, tana ganin ka ne a matsayin sa'anta mijinta. Wannan na ba da misali da malami ne, ka haɗa akan ɗan siyasa babba wanda kowa in ya gan shi ana ce sa manya-manyan 'yan sanda da sojoji, ita ba ruwanta da wannan sa ɗin.
Ko wani babban alƙali kowa in ya zo gabansa yana jin tsoro. Ko wani profesa. Ba abin da ya dame ta da profesansa. Allah shiga mata mala. Saboda haka mutum ya sauko daidai da matarsa yana cikin abin da yake sa sai a ji daɗin. Ai jin daɗin ba wai yana nufi komi ta riƙa maka daidai sai ka ji daɗi ba, a'a, ka sauko sai ku haɗu a tsakiya shine jin daɗin ai. To abu na gaba cikin abin da yake rusa wannan jin daɗin a cikin aure, Allah gafarta malam, shine jefar da haƙoƙin da Allah ya ɗora maka ko ita haƙƙin da Allah ya ɗora maka. Da yawa daga cikin mata suna kuka akan mijinsu yana da shi amma bai ba su ba. Allah kuma ya ɗora maka. Da yawa daga cikin maza suna kuka akan matansu ba sa musu biyayya. Allah kuma ya ɗora musu su yi biyayya. Don haka ke mace, babban haƙƙinki da ya fi kowanne sama da kowane haƙƙi shine biyayya da sallama wa mijinki. To kuma alhamdulillah a ɗabi'a ta mace, a ɗabi'a ma dama an yi mace a ɗabi'ar ta yi biyayya ne. Idan ka ga mace ta zo ba ta maka biyayya, akwai ta matsala, ka samu ka gano matsalar. Amma a ɗabi'ar mace dama ita ba a yi ta akan wai don a bi ta ba, an yi ta ne don ta bi. Kuma za ka ga mace ta fi jin daɗi ta zama ita mai bi ce sama da a ce ita binta ake yi. Abubuwa sukan saurin rikicewa mace idan miji ya mutu ya barta, ta zama binta ake yi sai abin da ta ce. Abubuwa sukan rikicewa mace idan miji ya barta. Idan yanzu da mace za ta zo a tambayi wani abu sai ce ku je wajen hajiya, a je a tambaye ta. Za ga abubuwan sukan ba haka take so ba. Ta fi so a ce Alhaji sai abin da ya ce, malam sai abin da ya ce. Ita nata in dai zai zama daidai da nasa, ita dai tana so a riƙa shawari da ita, amma zartarwa ya zama shi zai zartar. To duk mace da ta saba wannan ta saba da fitira. Don haka kar mace ta yarda ta hau kujerar namiji, kujerar cewa ita ce za ta yi umarni. A'a, ita sai dai a bata umarni ta bi. Kai kuma babban haƙƙinka da ya fi kowanne shine ka riƙe girmanka ka bayar idan an ce ka bayar. Ka bayar da ilimi, ka bayar da tarbiya, ka bayar da kuɗi, ka ba duk abin da ka san da cewa ana nema a wurinka kuma kai ne kaɗai za ka bayar, to kar a rasa, kar a rasa a wurinka. Idan aka nemi abin da a wurinka kaɗai Allah ya ce a nema, liyunfiq dhu sa'atin min sa'atihi, askinuhunna min haythu sakantum wa ashiruhunna bil ma'ruf, nisa'ukum harthul lakum. Duk haƙƙin da ka san da cewa naka ne, to kar ka yadda ka sake. Wannan yana cikin abin da yake rusa aure da wuri. Idan mace ta san a wurinka aka ce ta nemi abu kaza kuma ta nema ta rasa, ina za ta nema? Ke kuma mace, abin da yafi komi a wurinki shine abin nan da Allah ya faɗa fa salihat, shine ta zama qanitat. Kawai ki yi biyayya. Ba abin da zaki yi wa namiji ki burge shi a duniya sama da ki masa biyayya. Duk yawan sallaki, duk yawan ibadarki, idan dai zai ce ki yi ba za ki yi ba, to ba za ki taɓa burge shi da komi ba. Kuma wannan shine abin da ba kya buƙatar sai kin yi nafilar dare ki roki Allah ya sa mijin ya zama wane ne, ki ce ayi wa'azi ki danna masa. Duk wannan ba za su kai komi ba muhimmanci sama da kawai idan ya ce ki yi ki yi, idan ya ce ki bari ki bari. Idan kin san yana son kaza ki yi, idan kin san baya so ki bari, shikenan. Da wannan ne na Aisha ta ji daɗin zama da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ai ba kawai saboda ita sunanta Aisha bintu Abubakar ta samu wannan matsayin a wurin Annabi sallallahu alaihi wasallama ba, ta iya zama da shi ne. Tarbiyyar gidansu abin da ta gani kenan wurin mahaifiyarta Ummu Ruman da babanta, sai ta zo tana ɗabbaka irinsa a wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ya zama duk abin da manzon Allah ransa zai ɓaci, to ita kuma ba za ta taɓa kwana da farin ciki ba. Ta yi ɗan laifi wanda bai kai wane ne ba, Annabi sallallahu alaihi wasallam ta ga ransa ya ɓaci, ta ce tubtu ilallahi wa rasulihi, na tuba ga Allah, na tuba da manzon, me na yi? Haka take yi in dai ta ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ransa zai ɓaci.
To za ta kiyaye. Idan kuma ta san Annabi sallallahu alaihi yana son abu kaza, to za ta gama iya Annabi sallallahu alaihi yana son tsafta, za ta yi ƙoƙari ta yi. Annabi sallallahu alaihi yana son gyaran jiki, za ta yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dawo ya zo ya same ta, ta sai warwaro, ta sai abun wane ne. Ya ce mata daga ina kuma na Aisha? Ta ce ishtaraituhu atazayyanu bihi lak. Na saya ne saboda maka ado da shi. Duk abin da ta samu kawai ta burge Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya murmushi. Wannan shine daɗin zaman. Don haka ki binciki me mijinki yake so ki yi, kai kuma ka binciki menene abin da matarka take nema wanda Allah ya ce ka bayar ka bayar. Wannan shi yake ɗore aure. Sannan abu na ɗan gaba, malam lokaci ya cika?
Da sauran sosai.
Daga cikin abin da yake ruguza zamantakewa aure da jin daɗinsa tsakanin miji da mace shine wato tsananin kwaɗayi. Attama, kwaɗayi mai tsanani. Kwaɗayi daga ɓangaren mace da kwaɗayi daga ɓangaren namiji. Idan mutum ya auri mace akan kwaɗayin wani abu kaɗai, sai ya zo bai samu abun ba, ko ya samu kaɗan, ko ya samu da yawa amma daga baya ya ƙare. Kuma dama manufarsa kwaɗayin ne. Wannan kwaɗayin ko limaliha, ko li jamaliha, ko li hasabiha. Kwaɗayin wani abu. To yana daga cikin abin da yake sa idan wannan abun kuma ma inda kum yanfad, duk abin da ke hannunku zai iya ƙarewa. To sai ya ƙare. Ko kuma ita ta aure shi saboda kwaɗayin wani abu, tana tsammani haka yake, sai ta zo ta ga ba haka yake ba. Dan ba saboda Allah ta aure shi ba. Ko kuma saboda wani abu yana da shi yanzu kuma babu. To yana daga cikin abin da ke sa aure ya ruguje. Matanmu alhamdulillah suna da haƙuri da yawa idan ka kwatanta su da mata na sauran wurare. Namiji zai iya zuwa ya rashin lafiya, mace ta masa jinya ta shekara 2 ko 3, wallahi tana haƙuri. Namiji yana iya zama da yana da shi, yayi talauci a sha wahala, amma mace ta haƙura ta zauna da shi. Wannan yana ɗaya daga cikin abu mai kyau da mu alhamdulillahi mata a nan a Afirka in general da kuma mu a nan Najeriya yake da sauƙi in ka kwatanta shi da yadda Larabawa suke. Larabawa su sun fi zama materialist kawai, me kake da shi? Kuma ita tana ji tana tashi yanzu ta ga kyanta, ta ga wace ce, ta ga kuma me zawarcin, gashi an yi wuri kaza ma me ya faru, irin wannan tsiwar. Saboda wani abu take kwaɗayi, wani yayi ne da ta ga yana da shi, idan ta zo ta ga babu shi kenan. Kuma no condition is permanent. Rayuwar nan ba wani abin da zai tabbata. Ko na ƙasa yayi sama ne, ko na sama yayi ƙasa, ko mutum ya tsaya inda yake. Rayuwar dole haka take. To kai ma dole ya zama ka yi aure ne based on quality ba based on kwaɗayi ba. Quality nan kuwa shine wancan abin da muka faɗa a baya, addini da tarbiyya da nagarta da kuma soyayya. Idan soyayya saboda Allah ne mutum ya yi ta, to don yana kwaɗayin wani abu bai samu ba, ba zai sa soyayyar ta ƙare ba. Yanzu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya auri na Khadija. Lokacin tana matsayin ita boss ce, shi kuma yana matsayin ma'aikaci a ƙarƙashinta. Yana ƙarƙashinta ana biyan sa albashi, yana aiki a kamfaninta a lokacin ya aure ta. Amma wannan ɗin ba shine manufar auren ba shi aurensa. Kuma ya ci daga arzikinta mai yawa, ya amfana daga arzikinta mai yawa. Amma daga baya da suka zo cikin shekarar da aka wahala, wanda daga nan ne ma ta yi bankwana da duniya, abin da take da shi ya ƙare. Sun sha wahala mai tsanani da har sahabbai suka riƙa cin ganye, suna tsinkar ganye suna ci. Da aka sa musu takunkumi na tattalin arziki da na abinci da na ruwan sha da komi. Kaga idan da manufar ita ce wannan abun hannuntan, da lokacin da ya ƙare sai soyayyar mata ragu. Idan kuma da kwaɗayin gangan jiki ne kaɗai da sura, 'Yar shekara 40, shi yana shekara 25, wani burge shi za ta yi? Idan ta burge shi zuwa adadin wani lokaci, lokacin da shi ya kai shekara 40 ɗin nan, ita kuma fa tana shekara nawa kenan? Tana shekara 55 kenan. A lokacin zai nemi abin da yake gani da tana shekara 40 ya samu. Amma da yake manzon Allah sallallahu alaihi wasallama auren yayi ba na kwaɗayin gangan jikinta ko surarta ko dukiyarta ko wani abu ba, sai zama wannan soyayyar ta ɗore har manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bar duniya yana son Nana Khadija. Har Nana Khadija take ce ba wadda take kishi da ita kamar Nana Khadija, Nana Aisha tace ba wadda take kishi da ita irin Nana Khadija da tana kabari fa, amma ana kishi da ita. Kuma bata ma taba ganin ta ba, bata ma san ta ba. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake yayi aure ne akan quality, sai quality ya zauna a zuciyarsa. Don Allah duk wanda zai auri mace ya aure ta saboda Allah, ba saboda kwaɗayin wani abu nata ba, wannan abun zai iya tafiya. Sannan kuma kamar yadda na ce, mata sun fi haƙuri sama da yadda mu maza muke. Galibin namiji za ga yana haba-haba akan mace, amma tsakani da Allah daga yaga ta fara zagonyewa, ta fara canzawa, abubuwa sun zama da suna kallon alƙibla yanzu duk sun yi sujada, to sai ka ga mutum ya zo kuma ya fara nuna mata wulaƙanci. Kuma da yawa daga cikin mata suna jin tsoron kishiya ne saboda wannan, ba kawai saboda wai kai kar ka yi aure kar ka more ba, a'a, ita yanzu tana gani ba ta da amfani ne, saboda tana gani ka aure ta saboda wani abu ne, yanzu tunda ba abun bari ka auro mai abun. To amma in ka gamsar da matarka ta gane cewa kai fa ka aure ta ba saboda wannan surar gangan jikin ba ne kadai, shi din wannan ciko ne, amma asalin wato personality ta da qualities ɗinta su ne farko. Waɗannan dukkansu sun yi ado ne wa shi, ko da babu su, in dai quality ɗin yana nan, addinin yana nan, to ita ma za ta ci gaba da matsayi a wurinka. Ba za ta damu ba don za ka yi mata kishiya, don ta san ko ka yi kishiya ita kuma ba za ka mance da ita ba. Sannan na kusa da na ƙarshe cikin abin da yake kawo ruɗani na zamantakewa tsakanin miji da mata, kuma har ya iya kawo rabuwar aure a ƙarshe, shine wato at-tadakhul al-khariji, samun tsoma baki daga waje. Ya kamata idan ka yi aure ka zama namiji da kanka, kuma ka zama kai kake controlling ɗin gidanka. Idan ka bari kana da aure amma abokanka suke da saidara akan hukunce-hukuncenka a gida, ko kuma ku aurar da yarinya da tana gidanku kun gama mata tarbiya kun miƙa ta, kuma yanzu kuna katsalandan akan me ya kamata mijin yayi, me ya kamata bai yi ba. Wannan duk yana cikin abin da yake sa mutum ya ji sai ya ce to bari ya saka muku yarku. Idan dai har ka yarda da mutum ka bashi amanar yarinya, to tsakaninka da shi sai dai nasiha. Idan ka ga wani abu na kuskure bai yi daidai ba, to ka neme shi ya fahimci cewa nasiha kake masa, ba kana so wai ka rinka kiyaye maslahar yarka kai shi baka san maslaharsa ba. Mutumin da ba ruwansa da ya binciki menene samunka, menene rashinka, kawai dai an yi sallah baka yi wa yarsa ɗinki ba, ana ɗauko ta magana sai ce ai ka ce ma baka yi mata kaza ba. Daidai da waya tana so ta buga mun waya, katin waya ya gagare ta tana gidanka. Irin waɗannan maganganu yana sa namiji sai ya ji duk abin da yake yi na gwaninta, sai ya ji ka sa masa ƙasa a mene? Ka sa gwiwarsa ta yi sanyi, sai ya iya barin abin da yake yi. Sannan haka kuma ita ma mace idan ta zama wato al'amarin da za ta rinka ɗaukan umarni ba daga wurin mijinta ba ne, ta rinka ji daga ƙawaye, ta rinka ji daga waɗansu mata masu shigowa gida, haka kike? To galibi daga cikin mata idan ka ji waɗanda suka kafurta suka fara zuwa wurin boka sakamakon sauraron irin waɗannan a waje ne.
Ta yiwu wata bata ma taɓa sanin wane ne ba, amma tana samun matsala kaza sai ta je ta faɗa wa wani a waje. A madadin ta gaya wa mijinta matsalar su warware a cikin gida, sai ta je ta faɗa wa wani. Wani kuma yana samun ƙofa sai ya fara gaya mata waɗansu, kin ga gidan wace ba ta da matsala kaza ban. Sannan mace kuma daidai gwargwadon hankalinta ita tana amfani da zahiri ne. Wance da kika ga ai abu kaza ta yi, sai mace ce za ta yi koyi da shi. Don haka ku sani, da kai namiji da ke mace, idan kuna da matsala ba wanda ya fi cancanta ya warware matsalar kamar ku da kanku. Akwai inda ake nemo wani ya shiga, amma ka sani da cewa inda wani zai shiga shine abin da kai yafi ƙarfinka. Sannan ke ma inda zaki kai ƙara shine abin da kika ga ya gagari mijinki. In ba haka ba ki haƙuri. Sannan abu na ƙarshe cikin abin da zan faɗa wanda yake ruguza zamantakewa ta aure ko har ya iya sa auren ya mutu, shine rashin fahimtar ko kuma rashin ɗaukar mataki da wuri, ko daga ɓangaren ku ku ma'aurata ko daga ɓangaren iyaye. Akwai matsala da za ta faru ƙarama, sai a bari wata ta zo, wata ta zo, in suka taru shine rana ɗaya sai ka ji mutum ya ce ya yi saki, sai a yi ta jin mamaki. To abin da yake sa irin wannan shine idan akwai wani laifi da ka gane matar tana da shi, tun tana zuwa kai ƙoƙarin gyara shi, kakka bari sai ta daɗe sai ka ce ai tun dama haƙuri nake da ita. To tana yin wani laifin sai ta rinka ginawa ne akan wancan, tun a farko ka rusa wancan. Sannan haka ke mamace, saboda tsakani da Allah zaka zo ka ga wani abu, zaka ga wata duniya ce fa daban. Yarinyar da kake zuwa zance da ita ko da kuke chatting ɗin nan, zaka ga ba ita bace fa sabuwar da zaka zo ka gani a ɗaki. Duk abin da take faɗa a chatting ba shine gaskiyar abin da yake nuna yaya take ba. Sannan duk abin da in kun je zance take faɗa ba shine gaskiyar ta ba. Haka kai ma wannan kwalisar taka ba shine gaskiyar ba. Sai ta zo ta fara ganin yaya ƙananan ƙananan kayanka a ciki, ya tsaftar su. Wannan rigar da take ciki shine asalin tsaftar ka, ba wannan da yake waje ba. Don haka in kin san mijinki yana da matsala tun a farko, akwai abin da ba kya so, ki yi ƙoƙarin nuna masa a cikin hikima. Akwai abin da ba ka so, ka yi ƙoƙarin nuna mata a cikin hikima. Idan kuka bari ya kai abin da mai alar ya ce fa'inil tabasat, idan ta fantsama, idan abin ya zo ya rikice, to ba wanda zai iya gyarawa kuma. Gafata malam, kafin tsaya zan yi tsokaci akan abin da nake ganin shi yafi komi ya tara duk waɗannan matsalolin da suke ruguza mana aure a zamanin yanzu, shine social media. Social media da kuma duk wannan hanyoyi na sadarwa na zamani, tun daga kan waya da ta fito zuwa social media, zuwa kallace-kallace na fina-finai, abubuwan da suke khayaliya ne an gani a fim, sai mace ta ɗauka abin da ta gani a fim ɗin nan haka yake a zahirin gaskiya, don haka tana so mijinta ya zama irin aktowa ne. Wallahi akwai mata da yawa, gafata malam, da zaka ga sun maka tambaya. Na ji a cikin hirarka da BBC ka ce ɗaya daga cikin abin da ya fi yawa na tambayoyin mutane akan aure ne da kuma tambayoyin mata. Me ya jawo wannan? Galibi daga cikin mata, malam, suna samun matsala. Yanzu ka samu iyayenmu waɗanda suka zo a rayuwar zamanin kafin fina-finai, in ka tambaye su me matsalolin mijinki, wala ba za ta iya faɗan su da yawa ba. Amma mu a yanzu za ta yi ta faɗan matsaloli kafin ta faɗi alheri, saboda ita wane da take gani haka take so mijinta ya zama. Kuma mijin ba haka yake a gaskiya ba, fim ne. Inda za ta je gidansa, waɗannan masu fim ɗin suna daga cikin waɗanda suka fi kowa mace-macen aure kuma. Kuma wai aurensa ne take so ta koyi yanda mijinta ya zama irin haka. Yanzu abin da yake cikin fim zai iya zama gaskiya? A cikin fim ba komai yana iya faruwa, actor ma yana iya mutuwa. Kuma an jima sai ga ya dawo. Kaga ƙarya ƙarshen ƙarya kenan. Don haka ba yadda zaki ki yi tunanin abin da ke gani a can a can zaki koya. Ko kuma shi namiji yadda yake ganin in ana zaune ana hira Mata an rubuta mata, director da producer su suke tsara mata ga abin da zaki faɗa, in ta yi kuskure ma sai a gyara mata. Ta yi irin wannan sai ce ina ce kin gani ke baki iya gaya mun irin wannan maganganun ba. Irin waɗannan abubuwan da kuke gani a cikin fina-finai suna daga cikin abin da suke sa mutum yana so ya gansu a real life kuma ba zai taɓa yiwa ba. Sannan social media, waɗannan abubuwa duka zamani ne ya zo da su, ga su ci gaba ne, amma wallahi ci baya ne ta abu mai yawa. Namiji zai je ya aiki, ya kashe duk lokacinsa, matarsa ta zauna a gida tana jiransa. Ɗaya daga cikin abin da ke da tsada a wurin mace da ke riƙe aure shine quality time. Amma mutum ya dawo ƙarfe 10 kuma ya buɗe chat, har ya fara gyangyaɗi, ita bata samu lokacinsa ban, an jima kuma sai ya tuntsire. Gobe da safe kuma ya ta sauri a ɗuma a dafa masa ruwan wanka zai tafi. To ina nata lokacin? Shi yasa za ga mace tana da curiosity da za ta leƙa wai da waye ake chat ɗin. To dole ka kai haƙuri ka rage wani abu. Idan kuma kai mai uzurin da matarka dole ta gane, to sai ka gaya mata. Malami mai fatawa ba wani bayan da ya iya dole, dan iya lokacinsa dole ya san mutane, amma ya bari matarsa ta gani akwai shafafiya, kin ga tambaya ce nan zan amsa, to nan za ta iya fahimta. Amma haka kana ɓoyewa kana haka, in ka zo za ka shiga banɗaki an danna ka danna ka ɓoye ka shiga da shi kana kuma an jima ka daɗe a banɗakin ta zan iya adadin abin nan ɗinka yaushe kake gama ka fito, amma ta ga ka wuce, wallahi dole ta fara zargin ka. To wannan yana daga cikin abin da ke kashe aure. To haka kuma su ma mata ta social media ne soyayyata da saurayinta na da baya karewa. In ta zo duk ran da ka ɓata mata rai sai ta tuno wane gashi bata aure shi ba, kashi wallahi amma akwai iya magana, sai ta dan ya kai ta ce hi salam, shi kuma ya gane ce wance, shikenan sai a dan fara da wannan za ta rinka kashe, sai ka ga ka zo kai ta neman da safe ta bacci, ashe ta kwana tana chat. Da irin wannan kuma yake kaiwa ga har daga baya a samu ma infidelity tsakanin ma'aurata. Ita tana alaka da wani a waje, shi yana alaka da wata a waje, har a zo ana tura hotuna na batsa, har kuma a zo a ce za a haɗu a waje. Don haka ɗaya daga cikin abin da ke jawo matsala akan aure shine wannan. Gafata malam, akwai abubuwa da yawa, amma ni a nan zan tsaya. Zan ba da dama malamai su cika mana abin da ni na faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu lada, kuskure kuma Allah ya gafarta mana. Allah Ubangiji ya albarkace ka da kai da aurenka, kuma Allah Ubangiji ya sa ya ɗore, kuma Allah ya tabbatar da sakina da mawadda da rahma a tsakaninku da kuma dukkan aurarrakinmu na musulmi. Matsalolinmu kuma Allah ya warware mana, abin da yake daidai kuma Allah ya tabbatar mana. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh wa maghfiratuh. Yanzu kun fahimci sirrin da yasa muka ɗan ja wa'azin aka bari kai isha'i ko? Kun ga mala ya so ya minti 30. Kuma alhamdulillah minti 30 ɗin yayi. Sai ƙara 38 a kansu. Mun ƙaru ko ba mu ƙaru ba? Allah ya saka malam da alkhairi. Gaskiya mu da muka ɗan kwana biyu cikin harkar auren da kuma yawan intervention shiga tsakanin ma'aurata, mun san muhimmancin ɗauko wannan mawdu'a irin wannan lokaci. Da a ce yadda ake sanarwar aure a buga kati a sanar ga rediyo a buki, da haka ake masaki sai mun ji tsoro. Da masaki salun alun ake yi. Wani lokaci ma makauciyar ka za a saki sai an yi wata shi na daina jin ɗurewar ayya sai a bincika ai ta daɗe, ai ta ma kusa gama idda an sake ta baka sani ba. Amma kaga shi aure dubu ɗaya yake kowa ya sani. To shi yasa muke yawan sanin auren, amma wallahi sakin ma yana da yawa. Kawai dai Allah ya sa kamar yadda malam ya faɗa, al'umma muke da ba su damu da tattara alƙalumma ba. Amma kuma irin wannan wa'azojin yanzu ni suna kwantar min da hankali. Idan ana samun irin wannan orientation za a samu sauƙi. Dama a gani na daga cikin abin da ya bambanta aure a da da aure a yau shine orientation da iyaye ke.
Ko lokacin da hasken ilimi bai watsu sosai ba, kai ko lokacin da ana cikin jahiliya ba musulunci, ƙasar Hausa akwai al'adar orientation na aure. Akwai abin da ake kira ajo, wanda ango zai yi sati 3 yana zagayen iyaye da dangi da 'yan uwa, ana ba shi shawarwari, ana yi masa nasiha, ana lura da shi. Haka ita ma amarya za a koya mata duk abin da take so. Kaddara ba ta iya komai ba na aure, a satin nan 3 za a koya mata girki, a koya mata kitso, a koya mata lalle, a sanar da ita yadda ake zama da uwar miji, da dangin miji, da ƙannin miji, da maƙwauta, yadda ake yi da baƙi. Akwai mata da sun ƙware wajen tatsuniya, amma tatsuniya mai manufa. An ɗauki ƙaramar yarinya an ba dattijo saboda ana ganin shi ya dace da ita. Sai a zo a mata wata tatsuniya wadda ke nuna muhimmancin auren dattijo. Yarinya cikin rashin wayo ba ta ga, sai ta fahimci ashe yanzu ita an mata gata, sai ta zauna lafiya. To wannan rashin orientation din sai ya haɗu da wani zamani wanda al'amura duk sun hautsi ne, ana rayuwa da mafarki kamar yadda malam ya faɗa. Don haka babu sanin manufofin aure, babu sanin jinsi, ma'ana namiji bai san haƙiƙanin wace ce mace ba, mace ba ta san wane ne haƙiƙanin namiji ba, an zo an haɗa su. Kaga dole a samu matsala. Namiji yana da kyau ya san menene Allah ya bambanta halittarsa da ta mace a kai, wanda ta sa ya ɗora shi a kanta. Wannan kalmar kuke ji ana faɗi suna da rauni, suna da su a gurin su ƙarfi ne. Mace in ba ta da wannan raunin ba ta da amfani. Yanzu macen da ba ta da fargaba, ba ta saurin jin tsoro, macen da ba ta da kunya, macen da ba ta da kishi, wannan tana daɗin zama? Macen da bata iya matunta ba, bata iya tarainiya ba, bata iya yauƙi ba, bata iya yanga ba, kaga ba mace bace. To amma kuma kai sai ka zo waɗannan abubuwan kana tsarguwa da su, kana damuwa da su, saboda me? Saboda baka gano da gangan Allah ya yi mata su, saboda su ne ƙarfinta ba. Na sha faɗi cewa kwatanta su da aka yi da mace asalin halittar su daga me? Daga haƙarƙari ko? An ce a bankare suke. Wannan bankare ita ce miƙewa a gurinsu. In ka kalli ƙirjinka, da fatan ciki menene? Me yasa nan ƙasa aka yi shi da fata, nan aka yi shi da ƙashi? Saboda akwai buƙatar ƙara security a nan ko? Saboda duk manyan kayan injimin suna na ai. To idan ba a samu abu mai ƙwari wanda zai riƙe su, to mace haka nan. Saboda haka wannan bankarar dole ne. To in ka ɗauke ta rauni, gare ka take rauni, amma gare ta ƙarfi ne. To in ka ce ba za ka yi haƙuri da ita ba, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa in zahabta tuqimuha kasartaha. Sai dai ka karya, amma ba za ka mai da ita miƙe ba. Saboda haka Allah ya abarsa, haka yake son ta, kuma haka take da amfani gare ka. In ba ta da rauni, ya za a yi ka kulle ta gida ka yi waje? Tsakani da Allah. To kuma ka ce baka haƙuri da wannan raunin. Kenan mala ya taɓo mana abubuwa da dama waɗanda ina fatar mu kiyaye su, mu kula da su. Wanda suka yi aure su kwatanta kansu shi abubuwan da ake faɗa, matsalolin akwai su a tare da su ko babu? Mu fara sani da za mu gyara. Wanda ba su yi aure ba tun yanzu su fara sani. Aure ba ana yin sa don tsurar gangar jikin mace ba ne, ko don kyawun fuskan namiji, ko don matsayin gidan da yarinya ta fito ko gidan da namiji ya fito misali. Aure ana yin sa ne don a gina iyali. Haka matar da kake fatar ta zamo ita ce uwar 'ya'yanka, mai tarbiyyarsu. Kai kafin nan ma kai ma ce tarbiyyarka. Mace fa ta gari yadda take tarbiyyar ƙananan 'ya'yanta, wala haka take tarbiyyar mijinta. To ita za ka auro. Amma in ka ce kai kyawun fuska kake nema, ƙirar jiki kake nema, ka san wani saurayi ma in yana mafarki irin matar da yake so, to sai ya gama, in ka iya sai ka bashi amsa, ka ce na san inda ake samunta. Ina son mai tsayi, amma ba wanda ya faifaye ba, ba gajeriya ba, matsakaiciya, mai duba-duba, mai gaba, mai baya, mai manyan idanu, mai dogon gashi, mai kaza. In ya gama sai ka ce masa na san inda ake samunta. Ina ake samunta? Sai ka ce mai aljanna.
Kai aiki aljanna kawai ka je aljanna, can za ka same ta. Ko ba gaskiya ba? Wallahi wani in ya sifaita maka irin matar da yake so, sai ka ga to in an same ta kai bashi za ka yi? Kai ba ka so? Gwamnan garin kuma yana so irin ta. Kuma shi da za ka tambaye shi, to kai kuma bil muqabil bai kake da shi? Yana son iri kaza iri, to kai kuma wani iri ne kai wanda in an same ta za ta amince maka? Akwai abin da nake ta faɗa ma mata masu yawan neman taurari wanda kuke ce ma celebrities, ko ba haka ba? Wani actor na fim ko na ƙwallo ko na ilimi na karatu a Sunna TV, hadda yana ɗan shani 'yan matasa matasan nan, sai ga mata suna ta damu mu, don Allah haɗa ni da wani. To abin da nake ce mata galibi, to shi wane yana da ilimin addini, saurayi ne, matashi ne, kyakkyawa, ko ba ka in zazzano, to ke kuma menene kike da shi wanda za a nuna masa kina da shi wanda zai so ki? Dole sai ka ta fara riƙe, ai ni na aza don Allah yake aure. To shikenan, na san wani dattijo ɗan shekara 72 kuma yana son aure kuma na Allah ne, ya bari in haɗa ki da ba za ta yarda ba. Yanzu kaga duk iri da kace za ka haɗa mace da ya za ta gudu ko? Amma ƴan matasa matasa irin su Farfesa Mansur, irin su Liban Sirajo. Eh? Farfesa, ko ka san farfesa, kai ma matashi ne irin ka, akwai ɗan sauran moriya. Su Musa Sudani. To na sha samun irin wannan. Dr. Jabir bai sani ba, na ta toshe masa irin wannan fitintunu. Ai ta damuna. To wai ke da kike son Malam Jabir don kaza da to ke kuma me gare ki wanda za a faɗa masa? So Malam ya faɗi ce akwai ƙarya, namiji bai bayyana haƙiƙaninsa ba, mace kuma wannan ɗabi'a ce, amma lokaci faifayewa ake, sai zama wannan ƙaryar ta zama dalilin mutuwar aure. To ba so nake in maimaita duk abin da Malam ya faɗi ko in yi wata sabuwar lecture ba. Abin da nake so in ce, gaskiya maudu'i ne mai muhimmancin da ya kamata mu yawaita tattauna shi, musamman a wuraren auraraki irin waɗannan da kuma wuraren tarurrukanmu. Yana da kyau in so samu ne a samu shiri game da aure a gidajen rediyonmu, ya zama duk sati ana tattauna matsalolin aure. Kuma ina jin kamar akwai mai wannan, ko da yake ba mutumin sauraron rediyo nake sosai ba. Yanzu ana tattauna, akwai wani shiri mai gida Takobin Daga, Rima Rediyo ne ko Rima FM suke da daɗewa. To ya kamata zana tattauna wannan. Sannan ya kamata ya zama makarantunmu da cibiyoyinmu na addini suna da courses da koyar da aure. Liman Siraju, ƙalubale, tun shekara da muke maganan za a yi course kan aure. Yawwa, kusan lokacin da Jarma ya ɗauko aurar da zawarawa, mun gayyato malamai daga ko'ina, har Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa ya zo, uban zawarawa na ƙasa baki ɗaya. Mun gayyato malamai daga Zamfara, daga wasu wurare dai. Aka zo aka karantar da bayin Allah nan, da mazan da mata. Kuma yana tabbata muku ce aure 202, aure 102 ke kai, mata 102, maza 102. Ni dai wanda na san sun mutu ba su kai uku ba. Saboda ai concrete foundation, lalle an ta samun matsaloli, amma da an dawo muna sai mu koma mai da su kan turba, sai mu warware, kamar yadda malam ya faɗi experience ɗin shi a Malaysia. Ya kamata ya zama muna da wannan. Shi maganan doka yana da wahala mu same ta nan, don ƙasar kanta ba ta ɗauki wato harkar aure da wannan babin. Yanzu abin da ke faruwa a ƙasashen musulmi, ba a ɗaura aure a masallaci. In kuwa an ɗaura, to sai dai in zan liman yana da certificate daga kotu, kotu ta wakilta shi riƙa ɗaura aure. To wanda kotu ta wakilta shi kuma yana rumfa ƙofa gidansa, nan za a zo masa da izinin alkali ya ɗaura aure. Saboda haka ran da zaka sake da baka saka ce tafi gidanku da sake ki ba, ai baka yi sawa baka da wannan hurumin. Sai ka koma wurin madaurin auren, ka faɗa mishi dalili, ka ga akwai wurin sasantawa, sai ya sasanta. To in ta tabbata babu wurin sasantawa, auren ya kai inda gara a raba shi, sai ce to au tasrihun bi ihsan, walil mutallaqati mata'un bil ma'ruf haqqan alal walil mutallaqati kawai nake so mata'un, to me zaka bata?
Sai a bincika, ka taɓa saya mata mota? Eh, to ai motar ta tsufa, yanzu ka canza ka bata sabuwa, tun da rabuwa za ka yi da ita. Ka taɓa bata gida? Baka bata ba, to yanzu idan kake so ta zauna, in ta zauna gidan iyayenta za ta takura. Yanzu mai kai mata shiri zawarcin da za ta yi, baka san ko shekara nawa za ta yi ba. To wani jari za ka da sauransu. Sai alƙali ko wakilin alƙali ya yanka maka abin da ya san kana gudun ba da shi. Don haka in ka ja maka to a bari dai na ƙara da su, ku koma ku ƙara shirya wakil. Ko ba haka ba? So yadda kake ga kuma bayan ka bata kuma zaka je neman wata ka koma kashe wasu kuɗi. To malam, mun yi farin ciki ƙwarai da wannan bayanai, muna roƙon Allah ɗauke sarki ya saka maka da alkhairi. Akwai malamai da dama a nan, amma dai zan zaɓi uku kacal, kowa in bashi minti 1 a tara da 4. Minti 1 da 4. A wai ɗayan da baka, kai kuma kana da liberty na ka ƙara huɗu in kana so. Eh? Da gargala sai mu fara da kai kenan.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Haƙiƙa ba abin da zan ci ba, lecture da Professor Mansur ya gabatar, haƙiƙa lecture ce wacce take ta gangame bakan damiya, ta gangame waɗannan abubuwa da matsalolin da suke tattare da wannan matsala, wacce kuma haƙiƙa ta daɗe tana ci mana tuwo a ƙwarya. Sannan kuma bugu da ƙari, malami na jagora na limami na ya yi ƙarin bayani da fashin baƙi a wannan matsala, kuma dama alhamdulillah yana da experience sosai game da wannan. Sau da yawa mata suna bugo min waya game da matsaloli, ga matsalarsu da mijinta, ce ku tambayi Professor Mansur. Saboda bayan ilimi akwai abu daban, wannan abin bai takaita ga ilimi ba, karanta shi ake a littafi ba. Galibi bayanan da kuka ji Professor Mansur da wanda Professor ko dukkansu Mansur Mansur, duk bayanan da suka yi za ku ga ba wai a littafi ake karanto shi ba, a'a, galibi yana da alaka da experience. Da haka ce ki tambayi ko shekaran jiya wata ta mu tambaya ga matsalar da suke fama da mijinta. Mijinta ne suna zaune lafiya, ya je ɗauko mata uwarsa sai ya kawo ta, sannan kuma ɗakin su biyu ne, a sa uwar a ɗaki na ɗaya, wancan ɗaki ta ce ita ba ta yadda ta zauna da kowa ba, kuma suna da 'ya'ya mata suke kwana a ɗakin, ta ce ba za ta zauna a nan ba, sai dai ta zauna a falo. Kuma ga girma ga larura, sai zama da inda ta zauna a kujera, to kujera na an wayi gari za a ɗan samu ɗan danshi danshin fitsari, sai zama da duk kujerun ɗakin falon gaba ɗaya sun ɓaci. Ta ce to yanzu ya za ta yi da mijin? Ɗaya ta to ki tambayi Profesa ba su. Kuma alhamdulillah ta ce ya ba ta shawarwari kuma ta gamsu. To da haka irin waɗannan abubuwa hakikatan suna buƙatar experience da dama. Sannan kuma Allah da na so nan gaba profesa ya ƙara da illolin sakin auren, saboda da yawa ba mu san illar da suke haifarwa ba. Muna ji kawai a ce an yi saki, an yi saki, an yi saki, amma akwai illoli da dama da suke haifarwa ita wacce aka saka, illa ta nafsiya da damuwa. Hakanan iyayen ya kawo mana matsalar da iyaye ke shiga, a sako maka yakka tana gida, wannan akwai matsala. Sannan ga na mujtama shi ke haifar ga 'ya'ya. Duk waɗannan matsaloli suna tattare da yawa ga illar saki. To da haka ina fatan mu yi amfani da waɗannan abubuwa, mu karance su, mu bi tsari tun kafin aure. Namiji kake ko mace, to ka yi ƙoƙari ka gina aurenka akan kar ya samu matsala. Shine ɗaukan shawarwari, ka samu mace mai iri kaza wacce za ku dace da kaza, wacce kake zaton ga abu kaza na haɗa ku, wanda insha Allah in ka bi waɗannan matakai to ba za a samu waɗancan illoli da ake fata ba. Da fatan Allah ta'ala ya samu dace. Ina yi wa ango fatan alkhairi, Allah ya albarka, Allah ya albarkaci wannan aure naku, Allah ya sanya muku albarka a ciki, kuma Allah ya ba ku zuri'a ta gari. Barakallahu lakuma wa baraka alaikuma wa jama'a bainakuma bi khairin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Shehu Musa As-Sudani. Eh, yan an muna zuwa gare shi. Wannan ko? To masu rikodin ba su da matsala? A haɗa mashi da wannan. Ta masu rikodin ce.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ha? Shi kenan. Ikon Allah.
Alhamdulillah wa wassalatu wassalamu ala man la Nabiyya ba'da.
Za ka ce wani abu?
Alhamdulillah,
Allah ya bada ka mata wata tilawa da wata murya
Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya kaddare ni sauraren wannan darasi mai kunshe da fa'idodi masu yawa.
Sai dai
Bature yake cewa wai is timely, wato lecture ta yi daidai da lokaci, kuma an yi muwafaka da wanda ya lecture bayan ƙwarewa ta ilimi, kuma akwai gogewa a layin da ya magana matuƙa. Allah saka da kairi. Da nake sauraren lecture shi, sai da na ɗan waigo in kalli huskar shi, saboda akwai abin da in ka ji malami na faɗi game da aure, to ka san ba cikin littafi aka samo shi ba. Kamar yadda malam ya faɗi, akwai gogewa. To sai na ga shekarun shi ba su kai ma ya san wasu abubuwa ba, amma karatun shi ya kai inda shekarun shi ba su kai ba. Kamar yadda professor ya ce, professor ya kamata shi faɗi wasu abubuwa da ya faɗi, amma da yake karatun ya yi zurhi, kaga har ya kai can manyan shekaru duk ya leƙo su. Allah ya ƙara ma rayuwarka albarka. Professor Mansur Ibrahim, Allah saka ma da alkhairi. Babu shakka ka ɗauko wannan malami ya yi abin da ya kamata, kuma wani abu da ya ban shawa, waɗanda aka tara ana musu lecture suke da buƙatar lecture ɗin. Don in kana buƙatar aure, to ba ɗan 40, 50, 60 za ka tara kai mai wa'azin aure ba, to shi mi da shi? Dama duk zaman haƙuri aka yi. To amma matashi su shi aka so ya ji magana aure. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya tashi magana aure sai ce, ya ma'asharal shabab, man istata'a minkumul ba'ata falyatazawwaj. Kaga da masu ake magana kenan ko? To Allah saka da khairi. To akramakallah, ni abu uku kawai zan ƙara. Abu na farko, jaddadawa ga abin da professor ya faɗa. Cikin matsalar da muka samu, mun bar wani abu da bature ke ce ma norms and values. Wato asali uwayenmu suna da tsari na tarbiyyantar da 'ya'ya har bayan sun yi aure. Shi yasa asali duk ire-irenmu wanda suka kai 50, 40 da wani abu, duk aka yi ma auren harin ba a sakin ka bariki. Nan gidanku aka aje ka kusa, ana yi ana monitoring ɗinka. Ran da ka zo ka yi hushi ko wani abu ka ta san ma yariyar nan, sai a jawo ka giya ce, kai, ba mu son kaza, kama kanka, wuce ba mutane wuri. Sai a yi maka faɗa a kore ka. To ana nan ana maka tarbiyya, ana ma tarbiyya har auren ya ƙosa, a yi ɗaya, biyu, uku, an gane ka gane bakin zare, sannan a ƙyale ka ka koma wani gida. To kaga yanzu an rasa wannan. Wannan yana cikin matsalolin da aka samu. Abu na biyu, akramakumullahu, cikin abubuwan da ke haddasa fitintunun rabuwar aure, ƙari ga waɗanda malam ya ambata, akwai abun da Malam Abdullahi Gwandu cikin littafin shi Masalihul Insan ya yi magana game da bidi'o'i da riya da bidi'o'in da ake sanyawa wajen aure, sai ya zan albarka auren sai Allah ya cire albarka. Saboda mi? Saboda ba a yi koyi da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wurin aure ba. An sa riya, an sa ɓannar dukiya, an yi kaza, uwa ta hito tana rawa da surukinta, uba ya hito wani wuri yana rawa, an kashe dukiya, an gwada isa, an sa riya. To yaya aka yi Allah ya sa albarka ga abin da an kai alfahari, an ha gwada ma wani bai isa ba? Ya aka yi Allah ya sa albarka ciki? To Malam Abdullahi ya yi magana game da wannan. Abu na uku, ina son in jaddada ma matasa a bi a hankali kuma a yi hattara. Wato mata ƙwarai tushe ce, wani irin tubali ne na gina ingantattar al'umma, ba ta gidanka ba, hatta al'ummar garinku da ta Najeriya da ta duniya baki ɗaya. Wani malami misali yana cewa da ya tara 'ya'yan shi yana cewa wa awwalu ikhtiyari alaikum wa awwalu ihsani ilaikum shine ikhtiyari limine ne limajidatil a'raqi badin afafiha. Babban abin da na yi maku ku ‘ya'yana na alfahari wanda nake kuri nake tutiya da shi gare ku shine na saman maku uwa ƙwarai, mai tushen ƙwarai, mai halin ƙwarai, wadda kamun kanta da mutuncinta a da ta ya bayyana. Don haka duk abin da za ka yi ma ɗanka duniya, foundation shine ka samu mai uwa ƙwarai. Saboda haka matasa a yi hattara, a bi a hankali. Shawarwarin ga da ban Allah ga profesa ya ambata, a yi haiki da su. A gujiriya, sannan ku sani yadda kake biɗaɗɗiyar wani yanzu ka ɗauko ga ka saki, ka ɗauko ka saki, gobe kai ne ‘ya'yan da ke gabanka sun zama budari. Duk wanda ya auri ɗaya ka ya sako ba za ka ji daɗi ba. Sannan ka sani yanzu kana saurayi, in ka diba gidanku ka ga baka ga innaka ba, sai dai inna wasu. Ina innaka tana wani gida, sai ka tai ziyararta, ga babanka da rai nai, kana jin daɗi?
To kai ma kakka sa ɗanka shi zan haka nan. Abinda psychologist ka ce ba wannan family, broken family. Ka wace gidanka. Allah ya ganar da mu. Allah ya sa mu wannan aure albarka. Professor, Allah ya saka ma da alkhairi. Professor da ya lecture, Allah ya saka ma da alkhairi. Kuma ina godiya ga wannan mutuntawa da karramawa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malam Siraj, akwai wani sako game da wannan course? To, a yi saboda.
To, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wa ala. Kamar yadda babban malamin Professor Muhammad Mansur MNI ya magana akan course na aure na ma'aurata. Mun tsara a shekarar da aka yi corona. Mun san shekarar da aka yi corona an tsara a yi course, kuma an hidda forms wanda cibiyar Sahaba ta ma'aurata waɗanda za su aure. Mun lura da lokuta uku ake aure a jihar Sokoto da yawa. Irin wannan lokaci da muke cika kayan azumi, mutum na son duk wani gauro yana son amaryarsa ta ɗan dafa masa dankali. Na biyu, kahin layya ana so a soya nama, mutane na aure. Sai ƙarshen shekarar a boko, saboda hutun Disamba da na Janwari, sai muka ɗauki wannan dama mu yi course. An hidda form, mun san hawar sanarwa a gidan rediyo, amma kuma sai matsalar corona ta zo, kuma ta haɗu tare da nasara ta tahiyar Professor Mansur wurin wannan course na MNI, wanda kuma shine jigon wannan tsari, tunda tsari ne na farko ba a taɓa yin sa ba. To wannan shi yasa zaka ta so a gaskiya mun sha korafi da yawa, mutane na kira da yawa a gidajen rediyo da sauransu cewa wannan course da aka ce za a yi misa ba a yi ba. To insha Allah ina muku albishir guda biyu, cewa yanzu course zai hito da sabbin ma'aurata wanda ba su yi aure ba, amma kuma akwai class wanda shi kuma tsohi waɗanda sun daɗe amma akwai matsaloli, waɗanda su kuma irin su malam za su ba su shawara. Kamar muka ji an ce ba ilimi ɗaya ne ba, akwai experience. Abin da sa ni tabbatar da akwai experience, na taɓa zuwa makarantar matan aure zan wa'azi, na ɗauko yana ta magana akan wa'azi, ku ji tsoron Allah, ku bi mazajen ku. Wata tsohuwa ta kai shekara 70 ta ce, "Kai yaro," ta ce, "Na mama." Ce, "Raba mu." Ta ce, "Mi ka sani, matar ka nawa?" Ce, "Guda." Ta ce, "Allah raba mu lafiya." Don haka akwai experience. Insha Allah zan buɗe aji biyu, ko muna muku albishir, in Allah ya so bayan sallah tsari zai fito, in Allah ya so. Saboda yanzu a rufe karatu saboda Ramadana, amma in Allah so bayan sallah insha Allah tsari zai fito. Aji ɗaya na irin mu da mun saba muna da mata fiye da ɗaya. Aji biyu kuma, aji na biyu ma'ana class, nursery class na irin su masu madibi, sun sa shadda mai kyau amma babu aure. Mun gane aiko, Allah ya sa mu dace. Ni dai ba da kowa nake ba.
To, yanzu kan abin da ya rage shine jawabin godiya daga mai girma basarakenmu na yau, shine ango, amma ya wakilta ɗan uwa Malam Isaac Umar Abdallah domin ya yi jawabin a madadinsa. Ka san ana sarauta lokaci ba a magana, rawani ma ke sa sai a rufe bakin gaba ɗaya don kar ka ɗauki abin da wasa. To Malam Isaac, ku ɗauki kofin nan kar a zubar da ruwan. Wannan ma akwai sauran ciki, ɗauki ba sauran can ba. Na masu rikodin ne.
Okay, to. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A gurguje ina so in yi amfani da wannan dama, kamar yadda wanda ya tara mu wannan guri shine Ango Ismail Shu'aibu Muhammad Kawoje ya wakilta ni in yi bayanin godiya a madadinsa ga waɗannan manya-manyan malamanmu da al'ummar da ta taru a wannan masallaci mai albarka domin sauraron wannan nasiha mai matuƙar tsada a wannan lokaci, wanda ɗan uwanmu, babban malaminmu, Associate Professor Mansur Isa Yalwa Bauchi ya zo ya gabatar a wannan masallaci mai albarka. A da farko, kafin in je ga godiya ga malamanmu, na farko muna ƙara gode ma Allah Maɗaukakin Sarki mai kowa mai komi da ya ba mu lafiya Da kuma dama da Allah ya sa muka halarci wannan guri. Sannan muna addu'a ga mahaifin wannan bawan Allah, kamar yadda malam ya gabatar, wajen irin gudunmuwa da ya ba addinin Musulunci a cikin wannan jiha da ƙasanmu Najeriya baki ɗaya. Ni dai yana ɗaya daga cikin dattawa masu alkhairi da albarka wajen mu'amalarsu da hidima ma addini da al'umma. Haka akwai ɗan uwana Ismail Aminu Shu'aibu Kawoje, wanda ta dalilin shi muka zo wannan hidima tare da wannan babban malami namu. Muna miƙa godiya a gare shi. Yana ɗaya daga cikin mutane ni dai a rayuwata waɗanda na taɓa mu'amala da su, ni ban taɓa ganin ahsanan nas wanda yake yin alkhairi da ƙoƙarin kyautata ma mutane duk a cikin mutanen da na haɗu da su a rayuwata. Irin hidima da yake ma addini da mu'amala da mutane babba da ƙarami, muna addu'a Allah ya saka mai da alkhairi, Allah ya albarkaci dukiyansa, kuma wannan alama ce ta cewa ya gaji mahaifinsa wajen yin aikin alkhairi. Sannan muna godiya ga shi babban bako, malaminmu Malam Mansur Isa Yalwa, wanda ni gaskiya da na ɗauka February ne ma za a yi hidiman nan. Malam har ya sai ticket, wallahi sai dai ya cancelling ɗin ticket ɗin. Still kuma aka maida, aka tabbatar cewa wannan ranar ita ce ranar ɗaurin auren nan. Malam bai ƙasa a gwiwa ba, ya tabbatar mana da cewa zai zo ya gabatar da wannan lakca, wanda tsakani da Allah da yawa kafin ka samu irin wannan dama a wajen malam ƙila wata 2, wata 3 ko fiye da haka ko ƙasa da haka. Amma cikin ikon Allah ya bamu wannan dama, ya taso daga Bauchi zuwa Abuja, daga Abuja zuwa Sokoto, haka zai koma kuma zuwa Abuja zuwa Bauchi. Ya Allah, wannan bawan Allah, Allah ka saka mai da alkhairi. Ya Allah, ka ƙara kare mana shi, ka ƙara mai lafiya da zama lafiya. Shi kuma babban malaminmu Professor kakanmu Mansur Ibrahim Sokoto, ya Allah ya saka mashi da alkhairi. Kuma kahin mi mai godiya dole mu bashi haƙuri, domin tsakani da Allah shi ina gama jiya ya san za a yi wannan hidimai, amma cikin ikon Allah ya ce ya ji ya gani, duk da ɗiyarsa ne da ɗansa auren, amma inda wani ne ma sai ya kore mu ya ce abu namu amma ba a gaya mana ba. Amma cikin haka ya yadda ya amince kuma ya tabbatar da wannan al'amari. Ya Allah, wannan bawan Allah, Allah ka saka mai da alkhairi. Ya Allah, ka ƙarfafe shi. Ya Allah, ka kare shi daga dukkan mugun ji da mugun gani. Sannan su malamanmu ga su Dr. Sani da manya-manyan malamanmu a Sudani da Prof da Malam Sirajo da shi kuma ɗan uwa Ismail Salisu Abdallah da ya zo shi ma ya gabatar da karatun Alƙur'ani. Ya Allah, waɗannan bayan Allah, Allah ka sani muna ƙaunarsu. Ya Allah, ka ƙara mana ƙaunarsu. Ya Allah, ka ƙara mana ƙaunarsu. Yanda suke faɗakar da mu akan addini da rayuwa, ya Allah ka taimake su. Ya Allah, ka sanya wannan ayyuka nasu a ma'aunin kyawawan ayyukansu, kuma ka sa ya amfane su a ranar lahira. Sannan ku ‘yan uwa matasa da kuka zo da manya-manyan abokan ango da ‘yan uwa da abokan arziki da waɗanda za su saurari wannan lakca, kaga wannan shine abin alkhairi. Yanzu an yi lakcan nan kana ganin mutane haka, Allah kaɗai ya san waɗanda za su ƙaru da wannan lakca ta hanyoyin da ake yaɗawa har abada. Da wanda ya ɗauka, da wanda ya gabatar, da wanda ya yi sharing aka ji, Allah kaɗai ya san alkhairin da zai sauka ta hanyar yaɗa wannan karatu da yin wannan karatu. Ko me aka kashe, wallahi ba a yi asara ba. Malam, muna muku addu'a, Allah ya saka muku da alkhairi. Yan uwa da kuka zo, Allah ya saka muku da alkhairi. Ango kuma ka ji nasiha da aka yi, sai kai kofin wannan links ɗin da audio da video ka sanya ma amarya kuma da dukkan kowa ai ta ji duk lokaci zuwa lokaci.
Domin tunatarwa ne, kuma duk lokacin da ake tunatarwa mutum ya ji, ko da ka ji abu an yi a nan, to ya kamata kowa ya kofin wannan links ɗin ya ta ji ko audio, ya samu zuwa lokaci zuwa lokaci har ya haddace komi da komi da ke ciki, kuma mai aiki da shi. Allah ya ƙara albarka a wannan gari. Ya Allah, zaɓuɓɓukan da ke tafe, Allah ka sa a yi lafiya a gama lafiya. Allah ka albarkaci rayuwarmu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. To muna godiya ga Allah da ya nuna mana farko wannan muhadara kuma ya nuna mana ta cikin amincinsa. Yanzu kan abin da ya rage mu sake koma ma baƙonmu guda, Goni Dr. Ismail Usman Abdallah Funtuwa, domin ya sake rera mana tilawa irin ta ɗazu na akram kala ta magariban nan, wadda duk unguwar nan sai da ta girgiza gaba ɗaya. Sai a ɗan rufe mana da ita. Ƙananan alarammomi su san cewa suna da iyaye a nan.
To akramakumullah, ka san mu tsahi 'yan musabaka. Malaman da muka sani can baya, Muhammad Siddiq al-Minshawi shine na taɓa, Mahmud Khalil Husari. Ka san na yanzu ɗin nan wato sun faye shinkafa da wake.
A na yanzu gaskiya ne. A yanzu limamai suke kwaikwayo wanda ba makaranta ne irin wa'ancan da farko.
To Allah duk ya ba su lada da mu baki ɗaya. Bari in tai wani gidan. Wanda suka san maqamat, zan yi karatu da maqam annahawand. Bakan damiyar Mahmud Khalil Al-Husari. Allah ya ba mu lada.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد آتينا موسى الكتاب وجعلنا معه أخاه هارون وزيرا. فقلنا اذهبا إلى القوم الذين كذبوا بآياتنا فدمرناهم تدميرا. وقوم نوح لما كذبوا الرسل أغرقناهم وجعلناهم للناس آية وأعتدنا للظالمين عذابا أليما. وعادا وثمود وأصحاب الرس وقرونا بين ذلك كثيرا. وكلا ضربنا له الأمثال وكلا تبرنا تتبيرا. ولقد عتوا على القرية التي أمطرت مطر السوء أفلم يكونوا يرونها بل كانوا لا يرجون نشورا. وإذا رأوك إن يتخذونك إلا هزوا أهذا الذي بعث الله إن يتخذونك إلا هزوا أهذا الذي بعث الله رسولا.
إن كاد ليضلنا عن آلهتنا لولا أن صبرنا عليها وسوف يعلمون حين يرون العذاب من أضل سبيلا.
لا فض فوك ولا كثر شانئك وسبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت.